بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من صار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، yan uwa masu kallon mu duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, ko barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan namu mai tarin albarka. Wannan shiri da aka yi mishi take da Halin Mutum Jarinsa. Shiri ne da yake bibiyan zamantakewar 'ya'yan adam tun daga abin da ya shafi addininsu da ma'amalolinsu. Muna fiffito da ɗabi'u da halaye nagari domin mu masu shirin mu yi koyi da wannan shirya, kuma masu kallon mu kuma ku bi ku yi koyi da wa'innan ababen da muke faɗi. Kamar kullum, sunana Abdulrahman Sani Yakubu, ni ne zan jagoranci wannan shirin a wannan lokacin tare da abokin tattaunawa ta a ko da yaushe, wato Dr. Umar Garba Ibrahim Dokaji Gombe. Akarmakalla, barka da shigowa studio.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan masu kallon mu ba su manta ba, a shirye-shiryen da suka gabata muna magana ne akan haƙƙin makwabci akan makwabcin shi. Lallai makwabci na da haƙƙoƙi da suka rataya a wuyan makwabcin shi. Sa'an nan shari'a ta yi maka umarni ka ba da wa'annan haƙoƙin. Idan ka bayar za ka samu lada, idan ko mutum ya ƙi bayarwa, hakika zai samu zunubi. Sa'an nan kuma a kullum shari'a idan ta maka umarni, ta ɗora maka wa'insu haƙoƙi da wajibai, ta ɗora ma abokin zamanka haƙoƙi da wajibai, to abin da ake so shine kai ka yi sauri ka ba da naka. Kar ka jira wai sai shi abokin zamanka ya ba da nashi sannan ka ba da naka. Wannan bai yi ba, kuma ba haka shari'a ta tsara ba. Saboda a kullum ina ce ma wato 'yan zamani, wannan ka'ida da suke cewa wai "do me I do you", wannan ka'ida ce wanda ka'idar waɗanda ba su yi imani da Allah da ranar lahira ba ne. Amma ka'idar wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira ita ce: wala tastawil hasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Allah tabaraka ta'ala ce da mummuna da kyakkyawa ba za su taba zama ɗaya ba. Idan aka yi maka karama amma da abin da ya fi kyau. Wannan shine abin da shari'a ta horo da shi. Saboda haka muna magana akan haƙƙin maƙwabtaka da haƙƙin makwabci da waye makwabci. Makwabci shine wanda ya makwabci ka a gida, kamar yadda ya zo a nasoshi cewa a kowane angul, a kowane ɓangare ya zama kamar gida 40, duk makwabtanka ne. Makwabcinka, za ka iya makwabci a kasuwa, za ka iya makwabci a wurin aiki, za ka iya makwabci hatta a tafiya, duk makwabtanka ne. Kuma shari'a ta umarni kuma ta wajabta cewa ka ba su haƙƙinsu, kuma kar ka jira cewa su sai sun baka haƙƙinka. Wannan ba daidai ba ne. Idan ya zalunce ka, kai ka zalunce shi. Idan ya cuce ka, kai ka cuce shi. In yi maka rashin adalci, kai kaka mishi rashin adalci. Idan ya ci amanar ka, kai kaka ci amanarsa. Hakika makwabci yana leƙa al'auran makwabcin shi, abin da hatta 'yan uwan shi makusanta ba za su iya ganewa ba, shi makwabci zai gane. Idan ka rufe, kai ma Allah ya rufe naka. Idan ka buɗa, kai exposing, ka watsa, kai ma Allah tabaraka ta'ala ya buɗe naka, ya exposing naka, ya watsa naka a idan mutane. Haka Allah tabaraka ta'ala ya tsara al'amuran. Saboda haka a yau za mu kutsa cikin shirin kai tsaye, kuma dama kullum madogoranmu ita ce shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda abin da aka bashi na Alkur'ani mai girma da kuma sunnansa sallallahu alaihi wasallam. To amma a yau ina son mu yi magana akan nau'o'in wato jin daɗin rayuwar duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana daɗin rayuwar duniya sun tattara, ko kuma abu kaza ko kuma abu kaman guda uku ko huɗu su suka ƙunshi daɗin rayuwar duniya. Haka nan musibar duniya su ma Sun ƙunshi abu guda uku ko guda huɗu kamar yadda ya tabbata a hadisi. To ina son malam jazawallahu khairan ya mana fashin baki game da wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya arba'un min as-sa'adati: al-mar'atu as-salihah wal maskanu al-wasi' wal jaru salih wal markabu hani.
Na'am.
Wa'annan ababen guda huɗu su ne jin daɗin rayuwar duniya, ko kuma jin daɗin rayuwar duniya sun tattara a cikin wa'annan ababen guda huɗu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ƙara cewa wa arba'un min ash-shaqawa, akwai abubuwa guda huɗu su kuma suna cikin taɓewa, suna cikin wahala, suna cikin wato kakanikayi. Wayannan ababen guda huɗu su ne aljaru su, wal mar'atu su, wal maskanu dayyiq, wal markabu su. Malam bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'du, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu daga wannan gidan TV mai albarka, Sunna TV, muna muku fatan alkhairi. Muna muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tare da ɗan uwana Dr. Abdulrahman Sani Yakub Zaria, duka ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya
Ka shigo cikin masu sauraro, yanzu kai kana sauraro na ne.
To ina sauraron ka akramakallah.
Allah ya mana tawfiki.
Allah ya mana albarkaci abin da za mu saurara.
Abubuwan da aka tattauna tun tattaunawan baya game da makwabci, tsakani da Allah wannan darussa ne da muke yi wa kanmu mu da muke karantawa nasihar mu tsaya mu ɗabbaƙa su, Allah kuma ya ba mu ikon aikata su.
Na'am.
Duk abin da zai zamana wani abu ne wanda za a yi Allah wadai da shi, Allah subhanahu wataala ka tsare mu daga fadawa cikinsa.
Amin ya rabbal alamin.
Makwabci na gari, bawan Allah, wanda a wancan tattaunawa muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alkhairin ku a wajen Ubangiji a tsakanin makwabta guda biyu shine wanda yafi kyautatawa a wajen Allah kenan. Mafi alkhairin makwabta a wajen Ubangiji shine wanda yafi kyautatawa ɗaya makwabcin nasa. Ya zama da makwabcinka kafin ya gaishe ka, ka zagaya ka je ka gaishe shi. Ya zama da makwabcinka kafin ya fara maka murmushi, kai ka fara masa murmushi.
Allahu akbar.
Ya zama makwabcinka yana farin ciki da kasancewan kai makwabcinsa ne. Sannan ya zama makwabcinka kana zaman daɗi tare da shi. Ya zama makwabcinka kana sada zumunci ta ɓangaren aika masa abu sai dai zo ya gani a gida. A'a, kai mai dila ne na lemo, kana kawo shi mota mota, makwabta kawai da su ka rarraba musu. Kai mai sai da shinkafa ne, mai sai da hatsi ne, mai sai da wani abu ne da za a iya aikawa makwabta, sai a ga ka miƙa. A'a, wani makayan gwanjo yake, zai iya duba wasu ya goge su masu kyau, ya zama ce akwai yara a gidan nan, akai musu yaran gidan makwabtan nan, kowa ya zazzaba. Sannan kyaututtuka, ka yi tafiya ne ko kuma ka zo za ka siyo wa yaranka wani abu ne mai amfani da za su yi farin ciki da shi daga waje kafin ka iso gida, haɗa da makwabtanka. To wanda ya fi haka, da kuma mai tambayan makwabcinsa, ni ya aka yi ne wane ban gan shi ba kwana biyu, ya aka yi ban gan shi kwana biyu ba. Wannan shine mafi alkhairin makwabci a wajen Allah subhanahu wataala.
Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan yin haka ga sahabbansa.
Na'am, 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 na'am.
Zaka samu a hadisai da yawa sai ce ma fa'ala fulanu la ara, wai wani me ya same shi ne ban ganin sa.
Ƙwarai da gaske. To alaga ta malam, annabin da har tsuntsun yaro yake tambaya, ai iya ƙarshe kenan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ina wane, ina labarin tsuntsunka? Ka duba fa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sallallahu alaihi wa sallam.
Alayhi salatu wassalam.
To makwabtanka kake bibiyan ina suke, ya aka yi ne kwana biyu ban ga wane ba, me ya faru da shi? Allah ubangiji mana tawfiki.
Amin.
Hadisin da kamin ishara da shi, hadisin Ibn Hibban, wanda Abu Sa'id al-Khudri, Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ji shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yake cewa arba'un min as-sa'ada. Akwai abu guda huɗu, duk wanda ubangiji ya zaɓe shi yasa ya samu wannan abu huɗu, babu hawan jini, babu tashin hankali, zaka gan shi sai jiki yake, Allah gafarta mana.
Allahu akbar.
Saboda ya samu wadata ta duniya gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Waɗannan abu guda huɗu ɗin, in dai ka same su, ka samu nutsuwa. In ka rasa su, ka samu kishiyarsu, duk abin da kake ganin ka mallake shi na jin daɗin duniya, wala ba za ka ji shi ba in ka rasa hudun nan.
In aka rasa huɗu.
Na ɗaya, in aka rasa huɗu, Allah Ubangiji ka azurta mu da su waɗannan abubuwa guda huɗu ɗin.
Ya rabbal alamin.
Na ɗaya, sai annabi ya fara da almar'atu salihah.
Amin, amin. Almar'atu salihah.
Almar'atu as-salihatu, as-sifa wal mawsuf.
Mace ta gari. Gaskiya ne.
Mace wanda sifanta Salihatu. In ka ga dama ka cire almar'atu din, ka ce Allah ya azurta ka da as-salihatu.
Ta ƙware.
Ta ƙwarai, wanda suna ɗaya zai wadatar da ɗaya. Duk da cewa na farkon in ka kira shi kaɗai kai shiru zai shiga da yawa.
In an ce almar'atu.
In ka ce almar'atu an san dama mace ake aura ai.
Mace zalla.
Yawwa, amma ka ce as-salihatu ta wakilci macen.
Gaskiya ne.
To Allah ya baka mace ta gari. Annabi ya sifanta mana ita. In ka kalle ta ta faranta maka rai. Idan baka nan ta kare maka, ta kare kanka, ta kare mutuncinka.
Ta kiyaye kanta, ta kiyaye dukiyarka.
In ka ci umarce ka za ta yi maka biyayya. Sannan a wajen bin Allah kuma kai ma bin ta kake yi.
To akan makalla.
Saboda tsantsan bin ubangijinta.
Akan makalla. Ya za a yi Ya za a yi idan ka kalle ta ta faranta maka?
Kar na wuce nan algafatu malam. Bangaren tsafta.
Yawwa.
Ba kyanta ne fa ke faranta ba. Wallahi dukkan mace idan zuciyarta ba ta da kyau kana kallon ta wallahi ta fi alade muni.
Wa mul husnu fi wajhi al-fata sharafan lahu idan lam yakun fi fi'li wal khalaiqi.
Ƙwarai da gaske, sosai maganar ciki ne. Aikin banza ne.
Gaskiya ne.
Aikin banza ne. Amma mace duk yadda take, duk yadda take idan zuciyarta mai kyau ne, ta iya ado, ta iya girki, tana kula da kai ta duk wani ɓangare. Za ka ga ce za ka fita ne, eh, akwai wani abu da kake so banda waɗanda ka faɗa? Me kuma kake so za a yi?
Allahu akbar.
Bayan an tafi, duk abin da ka ce na yin nan fada yi, ko akwai wani abu kuma da kake so? Wannan ita ce baro Allah. Ya dawo ya zo ya samu tana bacci misali, amma zai samu handset ɗinta a gefe tana jin ƙira'a.
Gaskiya ne. Allahu akbar. Ba tana jin disco ba.
Dare babu maganar disco ba, ba maganar kiɗa ba. Dare insha Allah ita ce wacce take lallabawa ta bar shi yana baccinsa saboda ya gaji, ita kuma tana musu nafila.
Allahu akbar.
Tana cewa wannan bawan Allah mu muka san ɗawainiyan da yake akan mu. Wallahi na rantse da Allah, na rantse da girman Allah, duk abun soyayya Ubangiji ne mai sata a zuciya.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ka gani tana sallan a ɓoye ko ba ta so mijin ya sani? Wallahi malam, Ubangiji zai kimtsa masa ƙaunarta a cikin zuciya, ya rasa me take masa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai ka je ana irin wannan surutun namu, ai iyayenta shige-shige ne da su, ai kaza, Musa, an zama mushrikai, an zama mushrikai.
Eh, ta mallake shi. Ta shanye shi.
To irin wannan matar ita ce da za a samu wasu kurakurai wallahi ba ta sakuwa, ba ta sakuwa.
Sihir halal.
Wane waye ne ya zo ya gama azama zai rabu da mace, sai ya ce innaha qawwamatun sawwama. Wace mata ce?
Hafsa kenan.
Hafsa. Wane ne ya azaman zai rabu da ita?
Radiyallahu anha. Annabi alaihi salatu wasalam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ne ya bikonta.
Yayi Allah ya bikonta.
Inna Allah ya'muruka an turaji'a Hafsa li'annaha sawwamatun qawwama.
Eh, na'am. Allah ya ce ka dawo da ita, amma shi kan ashe, amma yi saboda tsayuwan darenta da yawan azuminta. To yawan ibadan mace. Sannan kar mu wuce nan, duk matar da ta ga ta kasa daidaituwa da mijinta, an yi sulhu, an yi shawarin, Allah ta je ta bincike tsakaninta da Ubangiji.
Musamman sallah.
Akwai abin da take yi tsakaninta da Ubangiji wanda ya shafi ba a kyautatawa mijin, ana ha'inta mijin, musamman sallah.
Musamman sallah. Musamman sallah malam. Saboda in ka duba suratul Baqara,
Sannan haka shi ma mijin, haka shi ma mijin ya kasa gane gidansa, ya je ya bincika akwai wani abu tsakaninsa da Ubangiji da ya shafi matar.
musamman sallah. Musamman sallah.
Na'am.
Saboda idan ka duba suratul Baqara, Allah tabaraka ta'ala yana magana akan aure da zamantakewar aure da idda da shika da sauransu.
Na'am.
A tsakiya kawai sai ce hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin fa in khiftum farijalan aw rukbanan.
Na'am. Na'am.
Allah tabaraka ta'ala a ciki a tsakiya kawai ya ce to ku tsayar da sallah, ku tsayar da sallan tsakiya ita ce sallar asar.
Kuma ka duba hukunce-hukunce matan tun da aka ɗauko fa. Tun daga wal mutallaqat, kai tun daga ma yasalunaka anil mahid.
Eh, sosai.
Sannan aka yanke, sannan aka sake jonawa.
Sai ce hafizu ala salawat da yayi kuma sai ya ci gaba da maudu'i da topic din da yake ci. Sai malamai suka ce Allah yana ishara ne cewa duk lokacin da kaga zamantakewan aure ya gagara ya ki daɗi, ya ce to ma'auratan su binciki sallar su.
Ya samu matsala. Ako. Allahu akbar.
Zai yiwu suna wasa da sallah, zai yiwu ba su ɗauki sallah da muhimmanci ba, zai iya yiwuwa ita matar tana barin mijinta ba zai tashi sallan asuba ba, ba za ta tashe shi ba sai lokacin aiki yayi sannan ta tashe shi je aiki. Yana son ta, tana son shi, amma kullum sai an musu shari'a, kullum suna cikin masifa, kullum suna cikin fada.
Subhanallah.
Allah ba zai taɓa su zauna lafiya ba, kuma Allah tabaraka ta'ala ba zai haska rayuwarsu ba saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce was salatu nur.
Subhanallah. Subhanallah. Ƙwarai da gaske. To
Kuma da ya ce nur sai ya shiru. Haske a me? Haske a rayuwarsu, haske a gidansu, haske a nema, haske a ko'ina, a duniyarsu da lahirarsu.
haka komai, a komai. Allah ya saka wa mai ahalar ya ce lissalati nurun azim tushriqu bihi qulub al-musalli.
Gaskiya ne.
Lalle sallah tana da wani haske mai girma. Wannan istinbati na cewa babban abu da zai fara gyara aure ko kuma rigingimin aure yake tasirantuwa da rashin sa na cewa sallah ɗin nan, wannan babban istinbati ne, ya burgin sosai da sosai. Don haka Ƙur'ani abin da ya faɗa ƙari game da abin da kawo game da zaman lafiyan iyalai, sai Allah ce wa'amur ahlaka bis salati wastabir alaiha.
Bis salati.
In dai kina tashin sallah, kina kula da sallah, mai gida kana kula da sallah, yaranku salloli ba a wasa da su, in Allah da zaman aure ba za ki samu hayaniya ba, zai zauna lafiya.
Gida zai zauna lafiya, gida Allah tabaraka da zai haskaka gida, zai kore musu talauci da fata da rashi da kakanika yi, sa'annan kuma Allah zai haskaka gidan, ya sa musu albarka, ya sa ma 'yansu albarka.
Sosai kuwa, sosai kuwa, sosai kuwa. Kana ciwon kai za a ce sha paracetamol, mutum yana ciwon ciki za a ce a samu Buscopan, mutum yana jin amai za a ce a samu Avomine da sauransu. To idan aure yana rigima, babban mataki na farko a gyara sallolin gida.
Sallah.
Mijin ya lazumci jam'i, a dakatar da duk wani ma ba su shigowa cikin al'amarin, je ki yawaita sallah, lazumci jam'i, umarci ya'ya su yi ta yi, kenan Allah da za mu ga mafita a ciki.
Eh, to yanzu malam muka koma mace ta gari, zaka lura Allah tabaraka ta'ala ya ambaci sufofinta kamar yadda ka kawo a hadisi.
Allah ya na
Allah ce fasalihatu, sai ce qanitatun hafizatu lil ghaibi ma hafizallah.
na'am.
Wa'innan sifofin da Allah ya tabaraka ta'ala ya kawo guda biyu, sifofi ne masu faɗi da yawa, Allah ya dunkule su a wuri da.
Sosai kuwa.
Ya ce fasalihatu, kaga mataye na gari, mace ta gari, qanitatun, Allah ya ce masu da'a ne, masu biyayya ne. Lokacin da mijinki zai ce zo ki yi kaza, ki ce wallahi ba zan yi ba, to ke ba mace ta gari ba ce.
An samu matsala, an samu matsala, an samu matsala. Ko kuma ma muƙaddara bata faɗi ba, bata faɗi haka ba, amma ba za ta yi ban baya nan, ko kuma karki yi.
Qanitatun, eh, ba za ta yi ba. Yawa, ko karki ta je ta yi. Qanitatun masu da'a ne, da'a ga aure, da'a ga miji, da'a ga ubangijinsu tabaraka ta'ala.
Lala dokta, kar ka wuce nan gurin, kar ka wuce nan gurin. Akwai yawanci muna samun tambayoyin mata wanda hatsari ne, wasu za su halakar da kansu. Ba uzuri ba ne kake kafa dalili da wane ma mai sabo ne, ni ma zan saba wa Allah.
Ha, aha,
Ka san me ke faruwa? Sai su ce ni haka zan yi, ai shi ma haka yake mun. Kin faɗi dan baya kyautatawa, ba shi ke ce ba za ki sauke nauyin ki ba, ba ruwanki.
eh, shi
Kar ka kuskura a gaban Ubangiji ka zo ana cewa me ya faru, sai dai a ce kai me aka maka.
Kamar yadda ɗazun na ce, ai suna da wata ka'ida ce wai do me I do you, do me I do you.
Eh, na yawwa yawwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske.
Wannan ka'ida ce da nake faɗi, ba ka'ida ce ta wanda suke imani da Allah da ranar lahira ba.
Yahudiya ce, Yahudiya ce, ta 'yan gurguzu ce wannan. Ta 'yan gurguzu ce.
Wai duk mutum ya ha'ince ka, ya maka ƙazafi, to baya nuna shari'a ta baka dama ka ha'ince shi, ka yi mishi ƙazafi. Gafata malam, wallahi ko lokacin da Bahaushe ya ce rama cuta ga macuci wai ibada, wai wanda ya cuce ka ka cuce shi. Bahaushe ce ibada, lokacin Bahaushe bai karɓi musulunci ba ne.
Eh, ba zai faɗe ta ba. Yanzu ba ana gyaran ta ai.
Yawwa,
Yanzu su Professor Bunza da sauransu duk suna gyare gyare a irin wayannan, ana ba su mahanga ta addini.
yawwa, yawwa.
Eh.
So saboda haka rama cuci ga macuci ibada ko dumi auduyu kwata-kwata ba ka'ida wanda ta saboda Allah ya hana cuta, ya hana ƙazafi, ya hana ha'inci, ya hana ƙarya, ya hana sata. To duk yi maka sata sai ka ce ni ma bari in mishi sata. Yi maka ƙazafi sai ka ce ni ma bari in mishi ƙazafi. Yi maka ƙarya sai ka ce ni ma bari in mishi ƙarya. Ya cuce ka sai kai ma ka ce bari in cuce shi. A'a, Allah zai tambaye shi akan cutar wanda yayi, zai tambaye shi akan ƙaryar da yayi, zai tambaye shi akan ha'incin da yayi, kai ma zai tambaye ka.
Haka ne. Na'am.
Kuma Allah ba zai tabba ka uzuri wajen yi maka ha'inci kai ma a ce to tunda ya maka ha'inci to ba laifi kai ma ka je ka ha'ince shi.
Wannan kamar yadda na faɗa, Dokta Allah ya ma albarka, sifa ce ta Bayahudi, sifa ce ta Yahudawan zamani.
Mm. Mm. Mm.
Kuma su dama haka Ubangiji ya faɗi sifansu ai.
Mhm.
Su sun riga sun lalace ta duk yadda za a yi suna so mutane su lalace.
Mm.
Wa dole takfuru kama kafaru, wala takfuru kama kafaru fatakununa sawa'a.
Wa dole takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a.
Su haka suke so.
Eh.
Yasa suke talla. Mu kuma a lokacin ga yadda musulunci ya koyar da mu afuwa, ya koyar da mu rangwame, ya koyar da mu mutumin banza maka yi ƙoƙari ka kana nisantan ayyukansa, ka kana kaza kana kaza, duk an dora mu wannan. Da haka waɗannan abubuwa guda huɗu na kwanciyar hankalin duniya, number one shine mace ta gari.
Almar'atu saliha.
Algatu ya dace mu samu topic mai cin gashin kansa sunansa almar'atu salihah. Na san mace ta gari in muka fara tattaunawa akalla sai mun yi episode 10 ko sama da haka, saboda abubuwan da ke cikinsa da yawa.
In Allah ya so. Ko sama da haka.
To duk wanda ya samu mace ta gari, a muna maganan nan kowa yanzu mai kallon mu, musamman maza, ga waɗanda Allah ya azurta su da wacce take kwanciyar musu da hankali, wallahi za su ƙara tabbatar da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amma malam, alayhi salatu wassalam.
Baka da naira, naira baka da ita, amma da zaka fita kana walwala. Wani kuma miliyoyi ne da shi, kamfanin duka ne da shi, amma zaka zo ka kasa gane shi saboda mata matsiyaciya a cikin gida.
Gaskiya ne. Farko, a matsayinka na ɗan adam kana da buƙatar mata da zaka zauna da ita. Kuma ke mace, Allah tabaraka ta'ala ya halicce ki ne domin ki kwantar wa namiji da hankali.
Dole ne.
Allah tabaraka ta'ala ce huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha.
Liyaskuna ilaiha.
Allah tabaraka ta'ala wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha.
Wa min ayatihi an khalaqa lakum.
Allah ya halicce ki ne ke musamman domin ki kwantarwa namiji da hankali, ki samar mishi sa'ada da jin daɗin rayuwa.
Duk wanda bata kwanta da hankali ba ki da amfani a gidan.
To duk lokacin da kika zo kina abin da ba shi Allah ya halicce ki domin shi ba, to zamanki a duniya ma ba shi da amfani.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Zamanki a duniya ba shi da amfani. Ke ki zama mai ki zama source na jin daɗin shi, ki zama masdar na walwalan shi da farin cikin shi, sai ki zama ke ce source, ke ce maɓuɓɓugan wato
Dokta, dokta, kar mu fara tattauna topic ne tunda ba mu yi shi ba.
malam yana da muhimmanci.
Za mu zo shi, za mu zo shi, akwai aiki ai. Da izinin Allah.
Amma duk lokacin da kika zama ke ce wato masdar, ko kuma in ci me masdar ne?
Eh. Source.
Source me ai duk ba Hausa ba ce.
Ke ce asali, duk dai ma larabcin ne shi ma.
Yawa, ke ce yawa yawa ta yi mishi da hankali da rashin kwanciyar hankalin shi.
Ke ce ginshiƙin tayar masa da hankali a cikin gida.
Ya je ofis ka gan shi a birkice, ya je kasuwa ka gan shi a yamutse. To wallahi al'azim baki abin da Allah ya halicce ki domin shi ba.
Gaskiya ne. Yan uwa, dokta ya shiga topic ɗin nan kuma ya isar da manya-manyan saƙonni. Ina so mu faɗi abubuwan nan a dunkule saboda na ga saura mana minti 2. A dunkule mu faɗi abubuwan, a tattaunawa na gaba za mu sake dawo su ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya.
To bismillah malam.
Kwanciyar hankalin mutum na duniya guda huɗu ne. Annabi ya gama na ɗaya har mun yi fashin baki a kansa.
Eh.
Musamman kai dokta ka faɗaɗa almar'atu saliha, wanda za mu zo mu buɗe tattaunawa a kansa insha Allah ta'ala.
Wannan ai ba ai komi ba malam.
Ba ai komai ba, ba mu yi komai akai ba.
Mhm.
Mace ta gari.
Mhm.
Almaskanul wasi', mutum Allah ya bashi gida mayalwaci, inda motanka za ta shigo, bako idan zai zo Allah Allah ma kake iso, kana da gurin da zaka ajiye shi.
Mhm. Mai yalwaci ba mai kunci ba. Bayan ya buga maka waya gangan ka ya faɗi.
Kayan store ɗinka kana da gurin da zaka ajiye shi. Dan wasu mayalwaci na kwanciyar hankali, ba kuma irin gidan da za a ce akwai extra ɗaki 20 ko 30 ba, irin wannan hauka ne.
A wannan banna da hauka.
Wannan hauka ne a ƙwaƙwalwa ma ta ɗan adam. Aljanu ne za su zo su zauna. Wannan shine sunna ta kai.
Ya tabbata hadisi a kan haka. Cewa
Yauwa, aljanu ka tara ka nema wa guri, ga bayan Allah suna can gefe suna shan wahala.
gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi gida mai kunci shi ma idan muka zo tattaunawa kansa za mu samu episode da yawa. Zan ba da wani abu kaɗan a ƙasa da minti 1.
To ai ba mu zo gida mai kuncin ba.
To shi kenan. Almaskanul wasi, gida mai yalwaci. Za mu zo gida mai yalwaci.
Wal jaru salih.
Wal jaru salih, in Allah ya baka makwabta na gari, wallahi zaka yi tafiya wata 2, wata 3, wallahi baka da matsala, kana amince, kana baccinka a cikin gidanka, ka san babu wani abu da za a cutar da kai, mutuncinka ba za a bari a taba maka shi ba.
Anta eh, gaskiya ne. Ba ka cikin tashin hankali. Na huɗu, almarkabul hani,
Wannan shine. Sai na huɗu, almarkabul hani, abun hawa mai kyau, mai daɗi, wanda ba shi da matsala, wanda yanzu nan zaka tashi ki zaka yi.
mai daɗi, ba wanda kuke hawa, ba wanda kuke hawa juna ba.
Wata 3, wata biyu, wata 2 abin tsakaninka da shi shine bakin mai da me da sa fetur da zai kai ka guri.
Abokin bakaniki. Eh,
Ba ka da wannan matsalan, sai dai a ka'ida kawai ta baturen nan ka zo a dan duba kafa, a duba kaza, amma kullum in kai ki ka yi shekara 4, 5 baka san wani tashin hankali ba.
gaskiya ne.
Amma a ce kana da motan da daga an ga ka buɗe ƙofa yara su fara gudu, wala akwai wanda yake haka a wata yana buɗe ƙofa yara gudu, zai ki za a yi turi.
Turi turi, za a turi Ko a tura ta ki tashi.
Kowa ya san matsalar matsalar Mota, abin hawa wanda ba nagartacce ba, kowa ya san matsalarsa.
A tura ta ki tashi.
To wannan guda huɗu shine sa'adatu duniya, shine kwanciyar hankali na duniya. Na'am, doctor.
To malam, ina ganin lokacin da ya rage mana ba zai ishe mu mu yi bayani akan wato musibar rayuwa ba. Mu haƙura, wannan hadisi dole mu dawo kansa a shiri na gaba insha Allahu. Kuma muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya amfanar da mu abin da muka faɗi. Duka muna tsawaitawa maganganu akan irin wannan ababen ne saboda duk abubuwa ne da suka shafi rayuwar yau da kullum na mutane, kuma za ka ga duka matsaloli Matsaloli ta rayuwa, matsalolin rayuwa gaba ɗaya za ka samu mafi yawa a cikin su suke, kamar yadda Annabi sallama ya faɗi.
Ana cikinsa.
Saboda haka za mu dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya haɗa mu a shiri na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ni jagoran shirin a daidai wannan lokacin sunana Abdulrahman Sani Yakubu, da abokin tattaunawa ta a koda yaushe a cikin wannan shirin shine Dr. Umar Garba Ibrahim Dokaji daga Gombe. Allah tabaraka ta'ala ya saka muka da alkhairi. Za mu dakata anan, wallahu alam, wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.